Wato idan mace tana da ciki sai ta haihu, to da haihuwarta iddarta ta ƙare, sawa'un iddar saki ce ko iddar takaba. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ma'abuta, wato mata waɗanda suke masu juna biyu, to ajalinsu ai a muddar iddarsu shine su haife cikinsu. To wannan idan a haihuwa ne babu iskali, haihuwa aka haifi yaro da rai, idda ta ƙare. Amma idan ɓari ne, to anan akwai tafsir. Idan ta yi ɓari, abinda ta haifa ya zamanto akwai sifar mutum, akwai kai, akwai ƙafafu, akwai hannuwa, akwai sifar mutum, ko da bai cika mutum daidai ba, ko da bai cika mutum daidai ba, idan ta haihu wannan barin a matsayin karewar idda ne. Amma idan da ta yi barin sai ya zamanto zubar jini ne kawai, ko kuma da guda-gudar nama wanda ba za a iya gane halittar ɗan adam ba, wanda galibi a irin halin da tambayar ta zo, wata 3 kusan haka ne. A wata 3 kawai za a ga tsokan nama ne da guda-gudan jini yana fita, ba sifar hai'ar mutum. To a cikin wannan barin ba zai zamanto a matsayin karewar idda ba, za ta ɗauke shi a matsayin jinin rashin lafiya ne, kuma ba za ta ɗauke shi a matsayin jinin al'ada ba. Saboda haka za ta ci gaba da ƙirga wata 4 da kwana 10, kwanakin takaba za ta yi cikakku wata 4 da kwana 10, sannan ta fita daga cikin takabarta da iddar mutuwar mijinta. An fahimta aiko? Saboda haka a cikin wannan hali na ita wannan mai na wannan tambayar da aka yi, wata 3 bai kai sifar halittar a ɗan adam ta bayyana ba, don haka ba za ta ƙare takabarta da yin wannan ɓari ba, sai ta ci gaba da ƙirgawa daga lokacin da mijinta ya rasu har sai ta yi wata 4 da kwana 10, sannan za ta fita daga takaba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai kuma amin. Wannan yace Allah ya tsara malam, wani ne yake son ya auri kanwar wani, shi kuma wanda ake son kanwarsa yana son ya auri yar wanda yake so ya auri kanwarsa. Wannan auren ya halatta? Na'am. A wannan wato wannan idan kowane aure ya cika sharaɗan aure na waliyi da sadaki, to babu laifi a ciki, tunda babu wata dangantaka da za ta hana auren ɗayan da auren ɗayan. Abinda aka hana shine auren shigar. Auren shigar shine auren aura mun a bar waliccinka, in aura maka a bar, da sharaɗin nima in aura maka a bar waliccina, kuma babu sadaki a tsakani. Ni na aura maka, kai ka aura mun, babu sadaki a jiki. To wannan shine sarihu shigar. Wannan ɓataccen aure ne, ana ɓata shi qabla dukhuli wa ba'da dukhul. Ko sun hayayyafa sun sami 'ya'ya, ana ɓata shi, tunda an yi aure ne da sharaɗi batili, sharaɗi da shari'a ba ta yadda da shi ba, shine sarayar da sadaki. Amma kamar wannan, idan dai sun biya sadaki, idan dai sun biya sadaki kuma ba a rataye ɗayan da ɗayan ba, ba a ce tunda kun ga ai idan aka rataye ɗayan da ɗayan wata dabara ce ta cewa ba za a ba da sadakin yadda ya kamata ba. Idan aka ce da sharaɗi cewa ni ma za ka aura mu, in aka rataye ɗaya auren da ɗaya auren, to wannan wajihu shigar kenan, fuska ce ta auren shigar. To shi ana ɓata shi kafin tare, amma idan an tare ana tabbatar da amma da sadaqul mithl, sai a duba sadakin da aka ba mu kowace, sai a daidaita shi da sadakin tamkarta. Kun san akwai sadakin tamka. Sadakin tamkar mace shine sadakin da aka saba 'yan uwanta da 'yan gidansu in aka tashi aure irinsa ake ba su. To sai a ga sadakin da aka bata a wannan auren almusamma ya kai sadakin tamka ko bai kai ba. In ya kai sadakin tamka, shikenan. In bai kai sadakin tamka ba, to sai wannan sadakin da aka bayar sai a cika ya zama to sadakin tamka. Sai a wannan bayan an riga an yi auren kenan, sai a tabbatar da shi, amma a gyara sadakin. Amma in kafin a yi auren ne, za a ɓata shi. Saboda haka dole cika wannan sharaɗai guda biyu a cikin wannan tambayar, ya zama to kada a rataye auren ɗayar da auren ɗayar, kuma kada a sarayar da sadaki. Lallai kuma sadakin ya zama to kowace irin sadakin da za a bata da za a aure ta ba tare da an rataye aurenta da auren 'yar uwar tata ba.
Wancan in an ɓata, an ce ko da haihuwa, matsayin 'ya'yan?
A 'ya'ya ai tun da an riga an yi aure, 'ya'yan suna nan ai, saboda zai yi dar'ul haddi. Duk inda aka yi aure ya zamanto ba za a yi haddi ba, to 'ya'ya suna ana riskar da su. 'Ya'ya halattattun 'ya'ya ne, sai dai za a ɓata auren, amma ba za a ce 'ya'ya sun zamanto ba 'ya'yan halal ba. Wa haythu dar'ul haddi yulhaqul walad fi kulli ma minan nikahi qal fasad. Duk inda za a iya ije haddi a cikin aure, to ɗa ana riskar da shi a cikin wannan aure, duk a cikin dukkan auren da ya ɓaci, in dai ɓacin auren ba zai sa a ce kuma sai an yi haddi ba. Yanzu kamar mutum ya je ya auri mace ta biyar yana sane, kaga wannan za a yi masa haddi. In ya san cewar wannan matar tasa ta biyar ce, babu wata shubha, za a yi masa haddi. To a irin wannan auren shine 'ya'yan ba za su zama to halattattu ba. Amma ko da yana da shubha, alal misali ya saki matarsa ta huɗu, bata gama idda ba, sai je ɗaura auren wata. Kaga wannan fil haƙiƙa ya auri mata biyar a lokaci ɗaya, tunda mace da take cikin idda matar aure ce har sai ta gama idda. To shi bai san cewar sai ya jira ta gama idda zai ƙara auren wata ba, ya ɗauka tunda ya rabu da ita, wato hanya ta buɗe a gare shi ya daɗa ƙara aure. To kaga akwai shubha a nan wajen. Tunda akwai shubha, ba za a ce wannan auren da ya yi, wannan matar da ya aura ta biyar, za ta zamanto 'ya'yan da ta haifa ba za a riskar da su ba halattattu ba ne. A'a, a nan wajen halattattun 'ya'ya ne. To sai tambaya da aka rubuto wannan, ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana, ya sa a rabu da iyaye lafiya, amin. Malam, tambaya akan azkar na safe da yamma. Na san cewa akwai Ayatul Kursi da Qul a'udai kafa uku uku a cikin azkar ɗin, sannan kuma azkar ɗin bayan sallar asuba da sallar magriba su ma akwai kaman haka. Tambaya na shine, shin idan na karanta a bayan asuba da magriba ya wadatu, ba sai na karanta a azkar na safe da yamma ba?" Eh, wato tambayar shine cikin azkar ɗin safe kun san akwai Ayatul Kursi, akwai kuma Qul huwallahu ahad da Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas uku uku, kuma haka zalika bayan sallah asuba da bayan sallar magariba. To a nan tambayarsa shine, idan yayi na bayan sallar asuba, kuma idan yayi na bayan sallar asuba uku uku din da Ayatul Kursi da ake ta bayan sallar asuba, to wannan ya wadatar, ba sai kuma yayi na zikirin safe ba wanda suka zo? Haka zalika na bayan sallar magariba, idan yayi na sallar magariba uku uku da Ayatul Kursi, ba kuma sai yayi zikirin yamma ba, ya karanta su a cikin azkar din yamma ba? Wannan shine tambayar tasa. A zahir shi kamar Ayatul Kursi ta bayan sallah shi zikiri ne na daban, zikiri ne na daban da yin Ayatul Kursi a farkon a safiya da yamma. Saboda haka idan mutum ya yi na bayan sallar asuba da na bayan sallar magariba da niyyar samun ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ne, cewa duk wanda yake karanta Ayatul Kursi bayan sallar farilla, abin da kawai zai rage zai raba shi da shiga aljanna mutuwa. To kaga don wannan fa'idar ya samu. Amma ita kuma karanta ta da safe da yamma, ita kuma kamar yadda ya zo a hadisi daban, ya zo da falalarta. To a nan wajen wanda ya bayan sallah asuba ba zai zamanto ya wadatar ga wanda zai yi na azkarus saba wal masa ba. Amma na qul huwallahu ahad da qul a'udhai sun zo ne kusan a cikin A jimillan azkar ɗin bayan sallah da kuma azkarus sabah wal masa. Saboda haka su waɗannan idan ya yi su a bayan sallah asuba ɗin sun wadatar daga zikirin safe, in ya yi su bayan sallah magariba sun wadatar ga zikirin yamma. Wallahu ta'ala a'lam.